Kamar yadda aka sani. To, alhamdulillahi, wato gaskiya na ji daɗin wannan tambayar matuƙa. Ba don komai ba, saboda kamar an bani dama ne saboda in yi bayanin wani abu wanda in ba dan da wannan damar ba, ba kowa ne zai iya sanin abin ba. Shine wanda ya shahi wato ci gaba ko kuma level wanda muke targeting mu kai a cikin wannan sabuwar shekarar, insha Allah. Kamar yadda kuka sani dama, wato akwai abin da Hausawa suka ce ma, wato talaka da guri ya mutuwa. To wannan shine. To bisa wannan shi yasa muna da wasu pending ambition wanda ba mu samu kai ga wato cimma goals ko kuma achieving abin da muka so mu cimma ba a shekarar 2025, wanda mun ɗauko abu mun shigo da shi wato 2026. Amma dai wannan harka da muke ta telecommunication, wato abin da ya shahi kusan group of communication ne, tun daga sayar da wayoyin wato sadarwa manya da ƙanana da kuma cajojin waya da sauransu. To wannan kamfani, tare da hakan muna da wato abubuwa da muka kirkira, domin muna kirkira kamar yadda mutane suka sani, domin mun kirkiri wato manhaja ta TK1 Communication, wadda yanzu haka ake ɗauko ta a Play Store, inda mutane suke samun damammaki daban-daban ta nan wurin manhajar tamu. To sai mun ga a wannan shekarar ta 2026, tunda wato target ɗinmu ba mu yi meeting ɗine ba, saura kaɗan. To yanzu kuma ga ya mun shigo 2026, muna da sabbin projects da mun ka zo da su kusan kwara biyu waɗanda additional ne, wato mun kira shi da suna TK1 Vault. Wannan shi yanzu haka mun gama kirkira ta, muna kan testing ne, amma ina tabbata muku akwai wanda yake tafe wanda ya fi wannan abubuwa da kuma damammaki sosai. Ban son in bayyana komai a nan, amma dai insha Allah tunda muna tare kuma wasu suna bibiyar mu, to za mu rinka bayar da updates ga wanda suke bibiyar mu don su gano yadda abubuwan suke. To alhamdulillah, tun da ki magana akan abin da zai wato kiran da ya kamata in yi ga gwamnati da abin da ya shahi haɓaka kasuwanci, musamman ire-iren namu da kuma wani abu makamancin haka. To kusan in ce muke mu dai wato talakawa ne. To don haka taimako muna tsananin buƙata ce tabbas, musamman daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki tashin farko. Sannan ita gwamnati uwa ce kusan ga kowa. Da za su sa hannu, gwamnati sa hannu, tabbas dukkan rawar da muke takawa da abun ya fi haka, don za mu iya kawo sauyi sosai, domin muna kan kawowa. Sai wanda ya san mu kuma ya zo ya ga aikin da muke yi da kuma wuraren sana'ar mu, shi zai iya gano cewa lalle mu ba ci ma zaune ne ba. Kuma idan an ka sa muna hannu kuma an ka ba mu wani support, tabbas za mu iya bayar da result ɗin da insha Allahu za a yi murna kuma za a yi farin ciki, za a yi alfahari da shi a nan gaba, ba ma yanzu ba. Daga ƙarshe, kira zuwa ga gwamnati cewa mu ire-iren mu talakawa, ko mun rubuto proposal mun kawo, gaskiya mafi yawanci ba a duba shi. Har mun fara zargin ko yage takardun ake yi ƙwarai, ya zama to ba a ma bari su kai teburin da ya kamata a karanta shi, saboda muna ganin damammaki da dama waɗanda za mu iya tabbas. Amma har yanzu a matsayina na ɗan jihar Zamfara, kuma an haife ni a cikin garin Gusau, ina iya ce ma dai har yanzu ₦5, kai naira, bari mu sa ₦1000, tun ita ka sayan wani abu. Har yanzu ban san wani wanda taɓa bani ₦1000 ya ce ƙara ka yi kasuwa. Kuma ni na san da cewa in Allah ya yarda, idan na samu support daga gwamnati, to ina da yaƙinin da matasa waɗanda ya zamanto ba su ma san ina za su ba, in dai har sun yi karatu, ko mi kankanta karatu nasu, za mu iya aza su akan tafarkin da insha Allahu za su samu nasarori daban-daban waɗanda su ma za su taimaki 'yan uwansu. Don haka wannan kenan dai a taƙaice. Muna fatar a rinka duba application ko kuma proposal idan mun kawo, domin saboda a gwada mu, sai an gwada akan san na ƙwarai ko na wannan shine a taƙaice.